Masu kallonmu, barka da warhaka. Ƙididdigar da Babban Bankin Ƙasar Sin ya yi ta nuna cewa a lokacin hutun bikin ranar ma'aikata na bana, yawan cinikin da aka yi ba ta hanyar biyan tsabar kuɗi ba ya ƙaru, kana yawan kuɗaɗen da baƙi suka kashe a Sin ya ƙaru matuƙa. Cikin kwanaki 5 na hutun, hukumar kula da katin hada-hadar kuɗi mafi girma ta ƙasar Sin, wato UnionPay, da hukumar kula da hada-hadar kuɗi ta intanet, wato NUCC, sun gudanar da hada-hadar kuɗi kimanin sau kusan biliyan 29. Adadin da ya ƙaru fiye da kaso 23% idan aka kwatanta da na makamancin lokacin a bara. Kana, jimillar kuɗaɗen cinikin ta kai dalar Amurka triliyan 1.14. Adadin da ya ƙaru kusan kaso 3%. A ciki kuma, yawan kuɗaɗen da baƙi suka kashe ya ƙaru fiye da kaso 45%, yayin da yawan baƙin da suka kashe kuɗi a ƙasar Sin ya ƙaru da kusan kaso 37%. Wannan ƙaruwa ta kuma dace da ƙaruwar baƙi masu yawon shaƙatawa a ƙasar Sin daga ƙasashen ƙetare. Haka kuma a lokacin, yawan baƙin da suka shiga da kuma fita daga ƙasar Sin ya kai miliyan 1.260,000. Adadin da ya ƙaru da kaso 12.5%, ciki har da baƙi 436,000 da suka shiga ƙasar Sin ba tare da biza ba. Adadin da ya ƙaru da kaso 14.7%. Ana ganin cewa manufar shiga ƙasar Sin ba tare da biza ba da gwamnatin ta fidda ta ba da gudummawa a fannin samun ƙaruwar kuɗin da baƙi suka kashe a Sin.